Masu kallon mu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin sharhin jaridu na karin kumallo na wannan safiya. Shirin sharhin jaridu shiri ne da ke duba wasu daga cikin muhimman labarai da jaridu suka ɗauka kuma tattauna tare da 'yan uwa abokan aiki 'yan jarida. Yau a cikin shirin tare muke da Malam Gambo Isa, wanda tare za mu gabatar da shirin. Malam Gambo Isa, muna maka barka da sake kasancewa tare da mu.
Barka dai, Abubakar Sadiq.
To madalla. Ina ganin labarin da za mu fara da shi da na ga jaridu sun ɗauka kuma yana ci gaba da jan ra'ayin 'yan Najeriya, Malam Gambo, shine wata magana da aka ji ta fito daga bakin shugaba Bola Tinubu, inda yake cewa gwamnatin shi ta gaji tarin matsaloli masu tarin yawa daga gwamnatocin da suka gabata, musamman ma gwamnatin da ta miƙa mai ragamar mulki ta shugaba Muhammadu Buhari. Waɗannan kalaman nashi na ga wasu suna kallon shi ta wata fuska ta daban, wasu kuma suna ganin eh, yana da kyau ko ba komai ya sanar wa 'yan Najeriya halin da ake ciki, duk da yake shi shugaba Tinubu ma ya ce duk da waɗannan matsaloli da ya gada daga gwamnatocin da suka gabata ba zai zama wani uzuri da zai riƙe ya riƙa ba da uzuri kan harkokin da suka shafi cigaban ƙasa ba. Ya ka kalli waɗannan jawaban nashi?
To alhamdulillah, Malam Sadiq Abubakar, wannan batun da shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya yi a lokacin da ya yi wannan maganan, wannan summit da ake a ƙasar Saudi Arabia, inda aka gayyaci shugabannin Afirka da kuma ita gwamnatin ƙasar Kingdom of Saudi Arabia a harkan kasuwanci da sauran makamantansu, yauwa, zuba jari da sauransu a ƙasashen Afirka da gabaki ɗaya. Wanda shi shugaban ƙasa yana wannan maganan ne a Makka tare lokacin da ya suka haɗu da mataimakin vice kamar president na bankin raya Islamic banking kenan. Yauwa, wanda aka yi taron a nan, inda yake mishi magana kan cewa ya gaji ɗimbin basussuka da sauransu a gwamnatin da ta shuɗe, har ma gwamnatin da ta miƙa mishi mulki, wato gwamnatin ta Baba Buhari kenan. Wanda a jawabin shi shugaban ƙasa wanda yake ma shi vice president ɗin ita wannan African Development Bank ɗin, African Development Islamic Banking ɗin, wanda ake ce mishi Muktar Mansur, shugaban wannan banki kenan. To ya nuna akan cewa duk da cewa ya gaji ɗimbin basussuka, amma wannan ba zai karya mishi gwiwa wajen aiwatar da ayyukansa na more rayuwa ma 'yan ƙasa ba. Amma abin da yake faɗi a nan shine yana nuna akan cewa duk da irin wannan ƙalubalen da ya fuskanta ɗin, abin da ya kamata a yi shine za su zama kamar abin da ake cewa ba da garanti da kuma garanti ma irin kamar yadda za a iya a kasan ita irin wannan bankuna, kamar ita na bankin musulunci da kuma akwai irin su African Development Bank da sauransu ɗin, kuɗi ne da suke ajiyewa wanda gwamnatin ƙasashe za su iya su je su ɗan ƙoƙarin sa hannu a ciki. Akwai wani ɗan kuɗin da ake ɗan ba da jari kaɗan, su kuma sai su sake kuɗi sannan a ma mutanen ƙasa aiki kamar na cire raɗaɗin talauci da sauransu makamantansu. To shi abin da shi Ahmed Bola Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, yake faɗa a nan akan cewa ba za su yi ƙasa da gwiwa ba, duk da cewa sun samu ɗimbin basussuka da sauransu haka ɗin, za su ci gaba daga inda aka tsaya na neman ita Islamic Bank ɗin ta ƙoƙarin taimakawa su ba su dama, su kuma za su ba ma kuma jihohi da sauran 'yan kasuwa dama su iya accessing ɗin wannan irin kuɗin da ake ba da na raya al'umma a cikin wannan banki ɗin. To inda shi shugaban wannan banki ɗin, wato mataimakin shugaban wannan banki ɗin, vice president ɗin, Muktar Mansur, yake marhaba akan cewa za su yi duk wani na yiwuwa da gwamnatin ƙasar Najeriya a tabbatar akan cewa an taimaka mata na cire raɗaɗi na neman kamar accessing irin wannan kuɗaɗin wanda za a ma mutanen ƙasa ayyuka na more rayuwa. Kamar yadda ka sani, Malam Abubakar Sadiq, za ka ga akan cewa ƙasar nan yanzu muna cikin wani mawuyacin hali wanda dole ne wannan taron da shi shugaba Ahmed Bola Tinubu ya je a ƙasar Saudi Arabia, ya je ne da manyan mutane a ciki da kuma 'yan kasuwanninmu irin su Aliko Dangote da kuma wasu ministocinsa da sauransu makamantansu. To a wannan irin wannan zaman ne dama ake irin ake zama a tattauna mafitan ƙasarsu da kuma ƙasar Saudi Arabia ɗin, wanda Ita wannan gwamnatin ƙasar Saudi Arabia ma ai a banda maganan Islamic banking da suke so ake so a accessing kuɗi saboda a taimaka wa talakawan Najeriya, sun yi magana kan za su taimaka ma gwamnatin Najeriya ta fannin tsaro da kuma harkan kasuwanci ma, har ma sun yi magana akan cewa refinery musu Yawwa, kamfanin mai na ƙasar Saudi Arabia su sa jari a cikin ƙasar Najeriya, Malam.
Za su zuba jari. Da yake Malam Gambo Isa, ko gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da ta kwashe shekaru 8 tana jan ragamar shugabancin Najeriya, takan koka cewa gwamnatin da ta gabata, tun daga gwamnatin shugaba Goodluck Jonathan da gwamnatin Olusegun Obasanjo, su ne suka jawo Najeriya koma baya. Shugaba Muhammadu Buhari lokaci bayan lokaci akan ji yana ƙorafin gwamnatocin da suka gabata ba a ga wani cigaban da suka yi wa Najeriya ba. Yanzu kuma gashi Bola Tinubu da ya karɓi mulki daga hannun shugaba Muhammadu Buhari, shi ma yana faɗin kwatankwacin abin da aka faɗi. Wannan ba ka ganin kamar wani abu ne da ke nuna ƙila gwamnatin bata shirya ma tunkarar ƙalubalen Najeriya ba, don ya zama tana da wani uzuri in ma an yi ca a kanta ta ce ai gwamnatocin da suka gabata suka ja? Kuma wasu na cewa anya lokaci bai yi ba da gwamnatoci za su riƙa bincikar gwamnatocin da suka gabata don a san haƙiƙanin da yake faruwa.
To alhamdulillah, Malam Abubakar Sadiq, wato wannan tambayar naka yana da kyau da ka yi shi a haka, saboda in ka duba ai kamar da ka faɗa, ai tun ma ba ma lokacin Goodluck Jonathan ba ne. In ka duba har daga baya lokacin Olusegun Obasanjo da yake mulkin ƙasar nan, har gangaro kan shi Goodluck Jonathan ɗin, har kan zuwa shi Muhammadu Buhari wanda ya shuɗe, ya yi shekara 8 kafin ya mika ma shi wannan gwamnatin da ke cikin yanzu na Ahmed Bola Tinubu ɗin. Za ka ga akan cewa kullum ana samun irin wannan ƙalubale ɗin. Wato abin da ke faruwa shine za ka ga akan cewa su 'yan siyasa kullum idan suka zo za su nemi kuri'a a wajen talakawan, suna ci akan suna ganin akan cewa kamar abin da Malam Bahaushe ke faɗa, hangen dala ba wai ita ce Shiga birnin ba.
shiga birni ba.
To shine abin da ke faruwa kenan. A lokacin da suke neman kuɗi a wajen talaka, Ba san cikin me ke cikin wannan taskan da za su je su tarar na gwamnati da sauransu ba.
ba su fa san me ke gaba ba.
Saboda ai su 'yan siyasa su dai kawai burinsu a lokacin Su samu mulkin su ci ne.
samu mulki.
To amma mafi yawa, Malam Sadiq, abin da yake faruwa shine ma'aikatan gwamnatin ƙasashe da muke da su, wato na civil servant da muke magana, su ne in ba aka canja irin tunaninsu da kwakwalwarsu akan maganan cin hanci da rashawa da sauran makamantansu ba, duk wani gwamnati da zai shigo, ko bayan shi gwamnatin nan da muke ciki na shi Ahmed Bola Tinubu da yake magana, ai kamar da ka faɗa, ai gwamnatin Muhammadu Buhari ai yayi irin wannan koke-koke ɗin gaba ki ɗaya. To irin abin da za a dinga ci gaba da samu kenan, duk da cewa shi Ahmed Bola Tinubu wannan ne wanda ake ganin shi mutum ne mai hazaka, ya san ya kamata ta harkan gwamnatanci da sauran, saboda ai shi ya yi gwamna a jihar Lagos na shekara 8 da sauran makamantansu, kuma shi ɗan kasuwa ne sauransu makamantansu. Ya kamata yanzu abin da ke kukan nan, ai Malam Sadiq, ya nuna akan cewa duk da cewa sun gaji irin wannan ɗimbin basussuka da sauransu ɗin da kuma irin wannan kurakurai cikin wannan gwamnatin da ta shuɗe ɗin, amma ba zai karya kasa da gwiwa ganin cewa sun ƙoƙari sun yi abin da ya dace ma ƙasar nan gabaki ɗaya ba. To amma kullum abin da muke faɗa shine kalubalen da ake samu shine, na sha faɗa kuma mun sha faɗa a nan wannan farfajiyar, shine akan cewa muddin ma'aikatan gwamnati ba a musu kamar abin da ake cewa waye musu kwakwalwansu akan cewa kowa ya ci, wato zan ce kamar hakkin shi, abin da ya kamata ba, abin da kuma ya kamata in aka yi amma talaka aiki, a yi amfani da amma talaka aiki da shi ba. To duk irin wannan abin da muke shi Ahmed Bola Tinubu yake faɗa ba za a guje ta ba. Sai dai muna musu kyakkyawan fata, tunda shi ya ce akan cewa ba zai kasa da gwiwa a wannan abin da ya faru din ba, ya ce wannan bankin musulunci din za su taimaka ma Najeriya, kuma za su nemi guarantor su, wato kamar za su zama kamar masu guarantee din duk wani ko jihohin da za su ci bashi ko kuma karɓi irin wannan grant ɗin ko kuma na za hannun jari a wannan banki ɗin za ta tsaya mata ɗaya kenan. Sannan kuma za su ƙoƙari su assessing ɗin kuɗin su yadda akan cewa a ba da irin wannan kuɗin. To kullum abin da muke faɗa, Malam Sadiq, shine idan har aka wannan bankin Islam ɗin ta ba da wannan taimako ta wajen bashi da za a ba ma ƙasan Najeriya, wanda Ahmed Bola Tinubu ya yi magana da shi Mansur Mukhtar ɗin, shugaban wannan banki ɗin, akan cewa za a ba da ɗin. To muna faɗa akan cewa kuma a tabbata cewa irin wannan kuɗin idan ta harkan ba da ma mutanen ƙasa tsabtataccen ruwa za a ba da, a yi shi inda ya kamata. Idan ta fannin ilimi ne, a yi abin da ya kamata. Wato developmental project ɗin da muke magana akan cewa in kuma za su taimaka ta harkan ma Tsaro na ƙasar ne gabaki ɗaya. To a tabbata cewa kuɗin nan an yi abin da ya kamata da shi.
An yi abin da ya kamata.
Idan ba a yi shi ɗin ba kuma, to za a koma gidan jiya. Kuma muna musu fata akan cewa shi shugaba Ahmed Bola Tinubu mutum ne wanda ya san inda ya kamata, yana ƙoƙari kawo wanda suka san aiki, sa su a inda suka kamata. To muna musu kyakkyawan zato kuma kyakkyawan tunani da kuma fatan akan cewa idan har aka samu wani ya so ya saba da fani da dukiyar talaka irin wannan bashin da ake cewa ɗin, to lallai a kawo hukumomin da ya kamata masu ladabtar da mutane, a ladabtar ɗin kuma a yi abin da ya kamata, Malam Sadiq.
Ina ganin labarin na gaba, Malam Gambo, ya shafi nasarar da hukumomin tsaron Najeriya suka samu na lalata wasu jiragen ruwa da aka tabbatar na ƙasar Cotonou ne, wato jamhuriyar Benin kenan, da suke satar ɗanyen mai a wani yanki da ke jihar Rivers, kudu maso kudancin Najeriya. Matsalar satan ɗanyen man Najeriya ba yanzu aka fara shi ba, an sha a zargi manyan jiragen dakon mai na wasu ƙasashen duniya da ke shigowa ta ɓarauniyar hanya a nan Najeriya su saci mai miliyoyin galan-galan ko jarkoki ko gangan mai su fita da shi a je a sayar da shi a kasuwar bayan fage. A lokacin da gwamnatin tarayya take ƙoƙarin ganin ta koma a kowace rana tana haƙo mai ganga miliyan 2, da kuma wannan matsalar ta satar ɗanyen mai da ake zargi ana yi a ƙasar nan, ya kake ganin za a tunkari wannan al'amari?
Alhamdulillah Malam Sadiq, wato wannan abun kullum muna kamar da ka faɗa mun sha irin wannan magana a nan farfajiya. Abokanan aikinmu suna ɗauko bayanai ko kuma labarurruka a irin wannan nasarorin da ko hukumar gidan soja ko na sama da ko na ƙasa da kuma Na ruwa suke samu.
Na ruwa.
Amma wannan bayanin ya shigo mana ne ta hanyar mai ba da mai director na Nigerian Airways, Air Force, sorry, wato wanda ake ce mishi Edward Gogo, wanda yake jawabi ma 'yan jaridu inda ya magana akan cewa a jihar Rivers State, a Rivers ɗin akwai wasu ƙananan wajaje guda shida wanda aka kama irin masu satan bunkering kenan, ɗanyen mai da sauran makamantan, inda har aka samu akwai wata jirgin ruwa ta ƙasar Cotonou ta shigo tana irin wannan aka tarwatsa shi. To Malam Sadiq, ba wai kullum muna magana akan cewa amma 'yan jarida kawai a tara a bamu Rahoto akan cewa ga abin da ya faru ba.
rahoto.
Wannan abin kamar da ka faɗa yana kullum ko yana shafan tattalin arzikin ƙasar nan ne. Kamar da ka faɗa, ai barrel miliyan 2 ne ya kamata ko da wani abu a ce muna haka a kowane lokaci. Amma har akwai lokacin da man baka manta ba an kasa haƙan ma miliyan 1 da wani abu ma. Har ma ana haƙan wajen 900 ko kuma 700 ko wani abu sauran makamantansu, wanda yana kawo nakas ga ita tattalin arzikin ƙasa. Kuma kullum mun sha faɗa akan cewa duk da wannan inda aka samu wannan nasara kamar da ita Nigerian Air Force, Airways suke magana a jihar Rivers a waje shida da ake satan bunkering ɗin mai da sauransu makamantansu nan. Mun sha faɗa akan cewa idan har ba a yi abin da ake cewa irin sensitization, wato faɗakarwa ma 'yan irin wannan yanki ɗin su daina irin hatsarurruka da ke cikin hatsarurruka cikin irin wato fasakori na mai da sauransu, ba za a daina ba. Sannan kuma idan gwamnati bata ƙoƙarin yaɗa, wato yaɗa raɗaɗin talauci a ƙasan ba, to duk irin za a samu irin wannan. Wato abin da nake nufi a nan shine a samu irin wannan 'yan yanki ɗin ayyukan yi da sauransu makamantansu. Sannan kuma Malam Sadiq, za ga akan cewa ita ma hukumar gidan soja da na saman ko na ƙasan da kuma hukumar gidan 'yan sanda da sauransu wanda ake kai su irin wannan yankin akan cewa suna kare irin wannan albarkatun ƙasa da ke wannan yanki ɗin. Wa'yansu su ai akwai zarge-zarge ana ganin akan cewa akwai hannayen ma'aikatan irin wannan wajen a cikin wannan. To kullum mun sha kira akan cewa a daina barin su suna yawan zama ko su jima a irin wannan wajen. Idan mutum ya koda wata ɗaya ko uku haka, a Canja a kawo wasu, a kai wasu daban kuma wanda za su yi wannan aiki ɗin.
A canza mashi wurin aiki.
Muddin ba haka ba za su saye a cikin irin masu fasakorin nan, sannan kuma da su ne ake haɗa baki. Kuma kullum kamar da Malam Bahaushe ke faɗa akan cewa da ɗan gida ake cin Gari da yaƙi.
gari.
To irin abin da ke faruwa kenan. So muna kira akan cewa wannan abin da shi Edward Goko mai magana da yawun gidan Nigerian Airways Air Force inda yake bada bayani ma 'yan jaridu akan cewa nasarorin da ka samu ɗin, to muna musu marhaba akan wani abu, amma su musu ƙara himma. Sannan kuma muna ba su shawara akan cewa a daina barin jami'an tsaro suna yawan jima a irin wannan yankuna ɗin. Sannan ba kawai tarwatsa ba ne, in aka tarwatsa ɗin kuma a yi abin da ya kamata, Malam Sadiq.
To ina ganin labarin na gaba ya shafi sanarwar da Babban Bankin Najeriya ya bayar na tsawaita ci gaba da amfani da tsaffin takardun kuɗin naira na 1,000, 500 da kuma 200 har illa masha Allahu.
Shi ne abin da Bature yake cewa indefinitely kenan. Malam Gambo, wannan sanarwa da Babban Bankin Najeriya ya bayar cewa za a ci gaba da amfani da tsaffin kuɗin nan guda uku har illa masha Allahu na zuwa ne lokacin da wa'adin da kotun koli ta bayar na daina amfani da kuɗaɗen, wato ƙarshen watan Disamban da zai kama, yake ƙara karatuwa. Wannan sanarwa da Babban Bankin Najeriya ya bayar, ya kamata al'ummar ƙasa su kalle ta?
To alhamdulillah, wato wannan sanarwar wanda babban yayanmu wanda za a ci mishi Abdulmumin Isa, Head of Corporate Communication, ya fitar a Babban bankin tarayya ya fitar.
Na bankin Najeriya.
Wato ai Malam Abubakar Sadiq, in ka duba za ga akan cewa ai wannan takaddama da aka yi na sabon kuɗi na 5,000, a miliyan 500, 200 da kuma na 1,000, wanda aka ce ana so a yi sauyi, wanda aka dinga takaddama wayansu, ba na mantawa a shekaran ta gabata can akwai tsohon gwamnan jihar Zamfara wato Matawalle da kuma gwamnan jihar Kaduna Mallam Nasiru El Rufai da wayansu suka shiga cikin kotu har aka dinga buga shari'a da sauransu har suka ci galaba akan ita Gwamnatin tarayya, kuma zamu ce akan cewa a galaba akan ita babban bankin tarayya din, inda akan cewa suka bada lokacin sun bada wa'adi a wannan watan Oktoba da ta gabata can kenan, shekaran can, wato shekaran can da ta gabata 2022, 2022, wannan lokacin da aka dinga wannan takaddama din har aka shiga kotu, har aka zo aka yanke hukunci akan cewa a yi status quo, wato kowa ya koma inda ya kamata.
gwamnatin tarayya.
Malam Sadiq, za ka gane, za ka akan cewa ai wannan abin da ke faruwa, kundin tsarin aikin ita babban bankin tarayya shashi na 20 cikin bakan kuma shashi na 5 na wannan gwamnati 2007 ya ba ma kuɗin kasan nan dama akan cewa ko da an yi canjin sauyin kuɗi, tsohon kuɗin da sabon kuɗin su dinga gogaya suna tafiya a cikin ƙasa, saboda ita abin da ke cewa legal tender kenan. To amma abin da shi babban wanmu kuma mai magana da yawun ita babban bankin tarayya Abdulmumin Isa abin da ya fi ƙoƙarin fitarwa shine da sabon babban gwamnan bankin tarayya wanda suka fito da shi, ai sun yi kusan abin da ake cewa daga malam Masallaci kenan, wanda daidai ne ba mu 'yan ƙasa suna jira ne su bin akan cewa shin watan Disamba nan take karatowa
masallaci. za a daina amfani da kuɗin ko a'a?
Yawa kuma to amma sun sake sa ma 'yan ƙasa za a ce akan cewa su kwantar da hankalinsu a ci gaba da amfani da tsohon kuɗin nan da kuma sabon kuɗin nan. Malam Sadiq, za ga akan cewa ma ai sabon kuɗin ma ai an ta kawo maganganu da yawa akan cewa a wannan lokacin cewa an yi aikin ma cin hanci da rashawa a cikin wanda ba a buga iya kuɗin ma da zai ishi 'yan ƙasa ba, balantana a wadatar da shi, balantana har a ci.
'yan ƙasa
Kuma in baka manta ba kuma a wannan lokacin ai an yi ne ana ganin akan cewa saboda ai siyasa ta lokacin ta uzur dab za a yi zaɓen gwamnoni a watan Fabrairu da kuma na shugaban ƙasa a watan Afrilu da ta wuce ɗin kenan, wanda ana ganin akan cewa ai yin cewa za a yi canja sauyin da sauransu, wanda suke da tsohon kuɗin in suna tunanin a wannan lokacin za su ba ma 'yan siyasa su raba ma 'yan gidansu, wato vote buying da sauransu, to wannan kuɗin za ta zama kaman shara ne.
Bai da wani amfani kenan.
Ba ta da amfani da. Amma kuma wannan gwamnan da muka magana suka shiga kotu da sauransu har suka ci wannan shari'a din, aka ba da cewa a ci gaba da karɓar wannan kuɗin. Sannan kuma har aka je kotu na sama har aka yanke, in baka manta ba, har takaddamar da aka dinga da tsohon babban gwamnan bankin tarayya wato Emefiele, wanda duk shi ya kawo mana irin wannan rikice-rikice a cikin wani harkan bankunan da muke ciki, babban banki na kuɗi da sauransu. Amma alhamdulillah yanzu za mu ce akan cewa babban bankin tarayya tana ƙoƙarin gyara kurakuranta kenan na ɗaya. Sannan kuma ai a duniya gaba ki ɗaya ma inda aka ci gaba ba a taɓa cewa an ce an canja kuɗi, ba an canja kuɗi a ce tsohuwar kuɗin ma ta daina amfani ba ne a gaba ki ɗaya ba. A hankali a hankali ne ake janye wannan tsohuwar kuɗin har a daina ganin ta gaba ki ɗaya. To amma in ka duba za ga akan cewa yanayin da muke ciki yanzu na ƙasar nan wanda gudanarwa yana zama aiki da sauransu, kuɗin shiga ma gwamnati yana zama aiki da sauransu. Yaushe za a ce za a samu wani kuɗi ma kuɗi a ce har za a sake a buga wadataccen wannan sabon kuɗi na naira 200 da 500 da kuma na 1000 ɗin? So kawai su dai wato baki alaikum ne musu da suka ce akan cewa yanzu a ci gaba da amfani da ita wannan tsohuwar kuɗin illa masha Allah, wato indefinite ne kamar da ka faɗa.
Illa masha Allah.
Wato infinity kenan, ba rana kawai gaba gida. To an dawo gidan jiya.
Malam Gambo, kafin mu je ga labari na gaba, wannan sanarwa da Babban Bankin Najeriya ya bayar na tsawaita lokacin ci gaba da amfani da tsaffin kuɗin naira 500 da 200 da 1,000 har illa masha Allahu da zuwa ne fa yayin da a wasu jihohi irin Kano da Maiduguri Da wasu sassan Najeriya ake ba da rahoton ƙarancin kuɗin naira ake fuskanta, kuma ba da rahotanni wasu bankunan sun rage adadin kuɗin da mutum zai iya cirewa a kowace rana kamar yadda aka saba. Sanarwar bankin Najeriya kamar zai kawo ƙarshen wannan ɗan matsala da aka fara shiga yanzu a wasu
To alhamdulillah, Malam Sadiq, za ka ga akan cewa ai kafin wannan sanarwar, kamar da aka faɗa, an fara samun irin wannan ƙarancin naira a jihar Kano da jihar Borno da sauran makamantansu, arewacin ƙasar nan ma misali da muke magana. Wato ana ƙoƙarin in ba inda ba ce an fito da wannan sanarwar ba, ƙoƙarin karya tattalin arzikin ƙasar arewa ne ake zuwa yi.
Za a koma gidan jiya kenan.
Sannan kuma za a koma gidan jiya da sauransu makamantansu. Sannan mutane sun fara tsorata ne akan wannan karɓan, za su fara tsoratan karɓan tsohon kuɗin saboda kar a ce in ka je da shi ma ka kawo dusan shara ne kawai, ba wai ba legal tender ba ne. To amma da wannan sanarwar da shi mai magana da yawun ita babban bankin tarayya Abdulmumin Isa, Director Corporate Communication ɗin, ya riga zai zagan akan cewa, Malam Komai zai koma normal.
Komai zai koma normal.
Duk ma akwai wanda suke tunanin akan cewa za su amfani da wannan damar ne su yi kasuwanci su cuci 'yan ƙasa. To yanzu dai gashi babban banki ta riga ta faɗa akan cewa tsohon kuɗi ba maganan cewa akan cewa za a daina aiki da ita har illa masha Allah.
Za a ci gaba da aiki da shi. To muna fatan Allah ya kawo mana sauƙi. Labarinmu na gaba ya shafi kusan halin da ake ciki ne, Malam Gambo, inda jaridu suka ta ɗaukan bayanai a game da yajin aiki da 'yan ƙwadago suka fara tun a Talata wannan mako da muke ciki. Gwamnatin tarayya ta ce bata ji daɗin matakin da 'yan ƙwadago suka ɗauka na tafiya yajin aiki duk da umarnin da ta bayar na a yi bincike a ga me ya jawo hatsaniyar da ta kai ga dukan shugaban ƙungiyar ƙwadago Joe Ajaero a Owerri da ke jihar Imo ba. Na ji gwamnatin tarayya tana cewa yajin aikin zai shafi talakan Najeriya kai tsaye, zai kuma shafi tsare-tsare da tattalin arzikin Najeriya. Ya ya kamata su 'yan ƙwadago su kalli al'amarin da ake ciki, tunda na ji rahotanni na nuna a garuruwa har da nan Abuja ga alama yajin aiki ya samu karɓuwa, tunda gidajen mai da dama wasu sun rurrufe, masu ababen hawa suna shiga cikin wani yanayi.
To alhamdulillah, wannan abin da yake faruwa, Malam Sadiq, za ga akan cewa ai kwadago dama sun so sun je, wato zan ce shugaban kwadago ɗin wanda ake ce mishi Joe Ajaero ya je jihar Imo, inda a can jihar Imo ɗin dama akwai wani takaddama wanda ita gwamnatin jihar Imo ɗin da kuma ma'aikatan gwajin, ina ji akwai wasu takun saka da ake tsakanin gwamnati ɗin, wanda shi an gayyace shi ne ya je saboda za su je A yi sulhu, kuma ba ma maganar su suke tunanin a wani in ba musu abin da ya kamata za su je ne za su yi gangami inda za su fara abin da ake cewa indefinite strike daga can har abin zai iya yaɗuwa nan.
A yi sulhu.
Amma kuma daga zuwansa can sai ya samu iftila'i, wato iftila'i wanda in ba kowa ya sani akan cewa ya samu
'Yan daba kenan.
'yan daba da za a ce ko 'yan barandan siyasa ne ko su wane ba mu sani ba, Allahu ya alamu, wanda suka mishi dukan fitan hankali wanda har ma an fita da shi waje neman mishi lafiya, magani da ya shafi idon shi.
Magani.
Amma wannan abun ita wannan ƙungiyar NLC da kuma TUC ɗin, abin da suke kira shine suna kamar abin da za mu ce solidarity ne ma abin da ya faru da shi Joe Ajaero, shugaban nasu, wanda suke ce to za su rufe ƙasar nan gaba ki ɗaya, wanda in baka manta ba, Malam Sadiq, zaga ko jiya nan ma shi sabon wato zababben gwamnan Imo ɗin, wato Hope Uzodinma, ya sake ya ba da kamar za a ce Ya ba da ƙarin haske kuma ya ce akan cewa abin da ya faru da Ajaero yana tir da ita da sauran makamantansu.
TUC. Ya ɗan yi ƙarin haske.
To amma abin da ke faruwa shine kamar da ka ce a yanzu za ga akan cewa wannan yajin aiki na NLC da kuma TUC ɗin, wasu ofisoshi ba samu an fita aiki ba, wasu kuma sun fara. Sannan ma akwai ƙungiyar mahaƙan man fetur gaba ɗaya, PENGASSAN da sauran makamantansu, sun shiga yajin aiki wanda abin ya fara shafan
wasu ababen hawa.
Ababen hawa. In ka je gidajen mai za ka gan cewa baka samun man a cikin gidajen mai da sauransu.
Wasu an rurrufe.
Amma duk wannan abun da ake cewa artificial scarcity ne, Malam Sadiq, Ya yajin aikin ya ɗan jawo wannan kuma, amma za a ga akan cewa dama kowane lokacin aka zo kusan ana neman ana tunkarar watan Ƙarshen shekara za a ga cewa ana ɗan samun irin wannan tsaiko ɗin.
Yajin aikin da ya jawo shi. ƙarshen shekara. akan samu wannan matsala.
Amma duk ba shi ba ne ma abin da ake faruwa shine shi su wannan NLC da kuma TUC ɗin, ai akwai wata kotu, wato Industrial Court a ƙarƙashin shi Yawa, kotun ma'aikata ƙarƙashin Benedict a Gonyak, wanda shi ya ba su ya faɗa kan cewa ba su da hurumi su ce sun je wannan yajin aiki ɗin.
Kotun ma'aikata.
Amma duk da cewa sun an faɗa haka ɗin, ka gan su ba su bi umarnin kotu ba. Sannan kuma abin da ke faruwa kan idan har aka je wannan kotu ɗin, wato tattalin arzikin ƙasar nan za ta karye a wani ɓangaren gabaki ɗaya. Na biyu kuma za ga akan cewa talakan ƙasar nan shi ma zai shiga wani kalu ta halin kanu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan na uku za ga akan cewa ai a ce ƙasar nan miliyan Population a taƙaice kenan miliyan 200 Da wani abu.
da wani abu.
Za a ce in aka je an je wannan yajin aiki ɗin, kaga an shafi rayukan mutane kenan akan mutum guda ɗaya. Mu dai abin da muke faɗa kan cewa abin da ita ma wannan 'yan barandan siyasa suka yi a jihar Imo ɗin, ba wai muna marhaba da abin da suka yi sun yi daidai ba ne, an yi ba daidai ba ne. Kamar da shi Inspector General ɗin Police yake faɗa akan cewa ya riga gama kwamishinan ɗan sanda na jihar Imo State akan cewa a binciki su waye suka aikata wannan abun, amma ko su waye ne kuma a kai su gaban kuliya a musu hukunci. To muna kira akan cewa lallai tabbas a ƙoƙari duk wanda suke da hannu a wannan abun da suka yi ɗin a jihar Imo ɗin, wanda yake so ya kawo mana wato wata matsala ne gaba ɗaya yanzu a ƙasan gaba ɗaya, inda ake faɗa akan cewa ma'aikatan gwamnati ba za su je aiki ba da sauransu ba, ba ƙaramin bala'i ba ne wanda ya shafi tattalin arzikin ƙasar nan da kuma komai zai sake hawa-hawa, kuma gwamnatin karan kanta ma ana kamar ana so a mata zagon ƙasa ne.
Labarinmu na gaba kuma ga alama na ƙarshe, Malam Gambo Isa, ya shafi sanarwar da ma'aikatar kula da ayyukan 'yan sanda ta Najeriya ta fitar cewa ba za ta ɓata lokaci ba wajen janye 'yan sanda da ke duba manyan mutane a Najeriya. Wannan sanarwa ko an sha jin ta lokaci bayan lokaci. Hukumomin 'yan sanda ko ofishin Inspector General 'yan sandan Najeriya ce zai janye 'yan sandan da ke ba da kariya ko rakiyar manyan mutane a Najeriya, amma kusan labarin kawai ake ji ba a ganin shi ya tabbata. Wannan sanarwa da ta fito daga ma'aikatar kula da ayyukan 'yan sanda ta Najeriya cewa ba za ta ɓata lokaci wajen janye 'yan sanda da ke rakiya ko kula da manyan mutane a Najeriya ba. Yaushe kake ganin wannan al'amari zai faru a ƙasar nan?
To Malam Sadiq, wato kamar da ka faɗa, wannan abun ai an sha yin shi. Kuma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. To amma kar mu yanke ƙauna ma ita wannan hukuma ɗin. Wato hukuman gidan ma'aikatan 'yan sanda a ƙarƙashin shi Solomon Arase.
Ma'aikatar 'yan sanda.
Wato wannan abun da ke faruwa a lokacin da shi ƙaramin minista ɗin 'yan sanda wanda ake ce mata Imani Ibrahim ta je wani kamar bita da ake masu wannan 'yan hukuma ɗin na kwana 2 wanda aka yi, inda ake nuna akan cewa saboda a inganta harkan tsaro a ƙasan gabaki ɗaya za a janye duk mai ba da kariya ma wayansu, wato kamar abin da ake cewa special VIP mutane na Manyan mutane da 'yan siyasa da kuma 'yan majalisu da sauransu masu aka ce.
Wasu manyan mutane.
To mu dai muna ma wannan ma'aikata ɗin kyakkyawan zaton cewa Allah ya sa su iya aiwatar da wannan kudurin da suke ba da. Wannan bita ne wanda aka yi ma jami'an wannan hukumar ma'aikatar. Sannan kuma a wannan lokacin ma ai akwai wato embassy ɗin Birtaniya tana wajen, wakilinta tana wajen, wanda suka ce za su ba ma ita hukumar gidan 'yan sanda ɗin wato kaman taimako na inda ya kamata su zo su musu a iyaye wannan abun. To muna musu fatan alheri kuma da fatan akan cewa za mu gani wannan abun za a aiwata shi. Saboda in ka duba ai Malam Sadiq, za ga akan cewa shin muna fama da harkan 'yan bindiga daɗi a cikin jejinan mu da muke da shi a ƙasar nan gabaki ɗaya. Har yanzu kuma tsuguni bata ƙare ba akan harkan maganan Boko Haram. Har yanzu kuma tsuguni bata ƙare ba akan maganan masu me ake cewa a ƙasar Igbo wanda masu neman 'Yan aware da sauransu.
'Yan aware.
Kagan ko kagan ana neman wanda za a ce ana samun abin da ake cewa intelligence gathering, wanda kullum mun sha faɗa kan cewa da hukumar gidan soja da kuma hukumar gidan 'yan sanda na ciki da kuma na 'yan sanda na farin kaya. Ya kamata kamar wannan magana ne ana kan maganan 'yan sanda ne gabaki ɗaya. To muna ganin akan cewa idan har aka iya janye wayannan 'yan sandan, za a samu yawan 'yan sanda.
Za a samu yawan 'yan sanda, za su sa ido.
Duk da cewa in ka duba za ga akan cewa ai yawan 'yan sanda da muke shi a nan Najeriya har yanzu ba ta wuce 400, dubu, I mean, 450,000 da wani abu, 450,000 ba ne. Kagan har yanzu ana ƙaranci kenan. Sannan kuma wannan 450,000 da muke magana ɗin nan, za ga akan cewa ai kowane manyan masu VIP da suke tsaron su, za ga wani zai ga yana da 'yan sanda guda biyu a cikin mafi ƙanƙanta kenan. Wasu yana da guda huɗu da sauransu. Ai irin wannan 'yan sanda ya kamata a ce Suna cikin al'umma, kuma a je a musu special kamar abin da ake cewa horo, horaswa da za su je a je inda hali su ma su ga irin kawo su shiga cikin yankunan da nake magana inda ake magana Faman matsalar tsaro da sauransu ɗin.
Suna cikin al'umma. Fama da matsalar tsaro.
Suna fito da bayanin sirri, suna ba ma hukumomi da kuma abokanan aikin su ɗin. A je a yaƙi irin wannan mutanen a samu sauƙi. Da wai kawai a'a sai ana kare wani masu hannun kumban susa ba.
To madalla, ina ganin saboda lokaci, Malam Gambo Isa, a nan za mu aza aya a cikin shirin.
Yanzu a madadin bakon namu Malam Gambo Isa, ɗan uwa ɗan jarida da muka tattauna shirin tare da shi, da kuma hukumar talabijin ɗin farin wata da ke nan Abuja da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, muke muku fatan alkhairi sai kuma safiyar gobe idan Allah ya kai mu. Muna godiya ƙwarai da lokacin To madalla.
Barka da Malam Sadiq, na gode.